Rikici. Cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa baya ta haihu wai agola ya kori ɗan gida. Sanata Natasha na zargin cewa ana tafiyar da Majalisar Dattawan Najeriya tamkar wata ƙungiyar asiri. Laifi aka ce tudu ne. A nan kuma 'yan majalisar jihar Rivers ne suke tuhumar gwamnan jihar da aikata wasu laifuka. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta yi bayani game da hauhawar farashin kaya. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici na wannan rana. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku, sannunmu da sake jimirin saduwa ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici, wanda Hassana Suleiman Matazu take gabatarwa. Sai ku kalmashe ƙafafuwanku tare da buɗe masarrafar sautukanku domin jin ƙunshin labaran da muka ƙunso muku. A yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da batu akan 'yar majalisar dattawan Najeriya. 'Yar majalisar dattawan Najeriya nan da majalisa ta dakatar bisa zargin nuna rashin ɗa'a ga zauren, wato Sanata Natasha Akpoti, ta ce majalisar ta koma tamkar wata ƙungiyar asiri sakamakon abubuwan da suke gudana a cikinta. Sanata Natasha, wacce ta bayyana hakan a wata tattaunawa da kafar yaɗa labarai ta BBC, ta ce ta yi imanin cewa mutane na tsoron tofa albarkacin bakinsu a zauren. Majalisar Dattawan Najeriya dai ta dakatar da Sanata Natasha ne tsawon watanni 6 bisa shawarwarin da kwamitin ɗa'a da ladabtarwa da sauraron ƙorafin jama'a na majalisar ya bayar. Bayan nazari kan ƙorafin da Sanata Natasha ta miƙa wa majalisar a ranar Laraban makon da ya gabata. Shugaban kwamitin, Sanata Neda Imasuen, shi ne ya bayar da shawarwarin bayan karanto jerin laifukan da kwamitin ya ce ya samu Sanata Natasha da aikatawa. Da yake karanta bayanin dakatarwar, shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio, wanda a kansa ne Sanata Natasha ke ƙorafin cin zarafi na lalata, ya nemi jin ra'ayin 'yan majalisar kan su amince ko su ƙi amincewa da dakatawar na tsawon watanni 6, amma kuma za a iya rage tsawon lokacin idan har ta rubuto takardar neman afuwa. 'Yan majalisar kuma suka amince da hakan. To ai dama idan an ƙi sharar masallaci ba a ƙi ta kasuwa ba. An shiga wani sabon mataki a rikicin siyasa da ya turnuƙe a jihar Rivers, bayan da 'yan majalisar dokokin jihar suke zargin Gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Farfesa Ngozi Odu da saɓa wasu ƙa'idar aiki. 'Yan majalisar 26 na jihar Rivers sun yi waɗannan zarge-zarge ne bisa wasu takardun koke biyu da suka tura wa shugaban majalisar Maureen Amanwe. Sun ce sun ɗauki matakin nasu ne bisa dogaro da sashi na 188 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999, wanda ya tanadi cewa dole ne a samu kashi ɗaya cikin uku na 'yan majalisa sun goyi bayan koken, sannan kuma a tantance ainihin laifukan. Takardun koken biyu waɗanda suka samu sa hannun 'yan majalisar 26, an gabatar da su ne ga shugaban majalisar a zaman da ya yi a ranar Litinin. Shugaban majalisar zai tabbatar an isar da takardun ga wanda ake ƙorafi a kansa da kuma ga dukkan 'yan majalisar jihar cikin kwana 7 da karɓar ta. Ya zuwa yanzu dai, Gwamna Siminalayi Fubara bai ce komai ba akan al'amarin. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce hauhawar farashin kaya ya sauka a ƙasar a cikin watan Fabrairun bana. Sanarwar da hukumar NBS ta fitar a ranar Litinin ta ce alƙaluman da ta tattara game da hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya cikin watan da ya gabata sun nuna cewa an samu raguwa zuwa kashi 23.18 bisa ɗari. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce An samu raguwar tashin farashi idan aka yi la'akari da yadda farkon shekarar 2025 ya kai kashi 31.7 bisa ɗari. A shekarar 2024 dai, an yi fama da tashin farashi mafi muni a tarihin Najeriyar, wanda ake ganin an shafe shekaru 28 ba a taɓa fuskantar irinsa ba. Bayan shugaban ƙasar Bola Tinubu ya sanar da janye tallafin mai da kuma karya darajar Naira. A watan jiya ma, Babban Bankin Najeriya CBN ya ƙayyade kuɗin ruwa a kashi 27.5 bisa ɗari, inda ya kafa hujja da tashin farashin. To Allah ya kyauta. Da alama dai jam'iyyar adawa ta SDP ta fara rasa wasu daga cikin manyan jam'iyyar tun bayan da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya shiga jam'iyyar a makon da ya gabata. Na baya-bayan nan dai da ke shirin ficewa daga jam'iyyar SDP shine ɗan takarar gwamnan jam'iyya na Kano, Honorable Muhammad Gwagwarwa, da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen da ya gabata na shekarar 2023, wato Injiniya Yusuf Buhari, da wasu shugabannin jam'iyyar ta SDP a Kano a yau Talata zuwa jam'iyyar APC. Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa, wanda tsohon ma'ajin jam'iyyar APC na ƙasa ne, ya ce sun shirya ficewa daga jam'iyyar ne sakamakon yadda shugabancin jam'iyyar tasu ta SDP ya sauka daga kan manufa da tsarin da aka kafa jam'iyyar. Haka kuma ya ce waɗanda jam'iyyar ta karɓa a yanzu ba su da kishin jama'a, sannan ba su damu da halin da ƙasar ke ciki ba, illa kawai buƙatun kansu suka sanya a gaba. Haka kuma ya ce saɓanin yadda wasu ke ganin, dawowar ta su El-Rufa'i za ta sa jam'iyyar ta yi tasiri domin fitattun 'yan siyasa da za su riƙa motsa jam'iyyar, ya ce raina rawarsu aka yi. Kazalika ya musanta zargin da ake musu na cewa sun ci moriyar ganga ne za su yar da korenta, shi yasa za su bar jam'iyyar, yana mai cewa ko da ya yi takara a zaɓen da ƙafarsa ya tsaya tare da sauran waɗanda suka yi takarar daga jam'iyyar. Honorable Gwagwarwan ya ce sun zaɓi komawa tsohuwar jam'iyyarsu ta APC ne sakamakon gamsuwa da kamun ludayin yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake tafiyar da mulkin ƙasar. To dama ai daidan wani karkataccen wani. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya umarci masu wurin zama a jerin gidajen Kwankwasiyya City, Amana City da Bandirawo City da su koma gidajensu da zama nan da watanni 3, ko kuma a ƙwace lasisin gidajen nasu. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a ranar Litinin. Umarnin ya biyo bayan rantsar da sabon kwamishinan raya birane da gwamnan ya yi a fadar gwamnatin Kano. Ya kuma buƙaci waɗanda ba za su iya komawa wurin ba da su yi tunanin yiwuwar bayar da gidajen haya, yana mai jaddada ƙudurin gwamnati na ganin wuraren sun ci gaba da amfanuwa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku, bisa jagorancin shugaban tashar MAB Muktar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Suleiman Matazu, nake cewa sai mun sake kasancewa tare da ku.